مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه ليقضى أجل مسمى ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون. وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظة حتى إذا جاء أحدكم الموت حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون. ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين, سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين, وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Godiya ta tabbata ga Allah wanda gashi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci na Juma'a na Jokale, domin ɗora tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda aka saba a cikin kowane dare na Alhamis, rana ta Laraba. Yau gashi da iko Allah za mu ɗora kamar yadda aka saba, wanda yau mun yi 20 ga wata na bakwai na musulunci, hijira ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya yi daidai da 31 ga wata na farko miladiyar Isa da Maryam 2024. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala muna jagoranci. Muna cikin Suratul An'ami, mun kwana daidai aya ta 62, yanzu nan za mu tashi kan aya ta 63. Allah ya ce, kul man yunajjikum.
قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفية لئن أنجانا من هذه لنكونن من الشاكرين. قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب ثم أنتم تشركون.
Allah ya ce ƙul, ka tambayi su, man yunajjikum, wane ne wanda yake tsiratar da ku, min zulumatil barri, daga cikin duffai na sarari, wal bahari, haka daga cikin duffai na teku. Idan kun shiga wannan hali na mace a cikin teku ko a cikin sarari, wani na ke tsiratar da ku daga wannan duffai? Allah na tambayan mushrikai. Kuma idan aka ce zulumatul barri, dufai na sarari, ba wai sai duhun dare ba, ko da ka shiga cikin mace, cikin halin kakane kai bisa ban ƙasa kana tahe, to idan ka shiga mace, ka shiga halin kakane kai, to wake tsamar da kai, wake kama mahita? To haka idan ana cikin ruwa, idan aka shiga halin kakani kai, wake kama mutum mahita? Shine Allah ke tambaya. Ayi amfani da tufai ne saboda galibi ɗan adam cikin duhu ya fi shiga halin kakani ke ko? Amma tare da cewa idan mutum ya shiga hannun Ubangiji, ko cikin dare na ko cikin ini dai, duka dai maci-maci ne, kana neman aiki shi. To sai Allah na tambaya, idan ɗan adam ya shiga wannan hali, wannan ya tsamar da shi, wake kama mahita? Tare da cewa mushrikai suna da abin da suke bauta ma, suna bauta ma wannan ba Allah ba. Amma idan sun shiga wannan halin, Allah ya san ba su kiran kowa sai Allah. Shi yasa Allah ya jefar da wannan tambaya a tambaye su, wane na ke tsamar da ku yayin da kun shiga a cikin dufai na sarari, ko da irin wannan duhu, gari ƙasa ta yi ɗif, babu haji, an shiga maci, ko kuna cikin teku, irin guguwan nan ta ruwa ta taso, koko Allah ya jarabe kisbewar wata, an shiga cikin duhu, kuma ga ku cikin teku, kuma babu haji, to Allah ya ce wake samu? Kaga wannan Allah ne kawai. Allahu akbar. Allah ya ce wanda tad'unahu, kuna kiran shi tadarruan, kuna masu kaskantar da kai ga Ubangiji, wa khifatan, kuna cike da tsoro Ubangiji. Amma Abdullah da Abbas ya ce tadarruan ma'ana alaniyatan, shine tadarruan ma'ana daga sauti kuke yi kuna roƙon Allah. Wa khufiyatan ya ce wa sirran, ɓoye kenan, bayyana da ɓoye Allah kawai suke kira. Yalla mun bayyana kenan, sai zan tadarruan ana nufin bayyanawa, khifatan, khufiyatan boyewa. Yanda sun ka bayyana bauta ga Allah, sun ka bayyana kira ga Allah har cikin zuciyarsu haka shine tadarru wa khufiya. Ma'ana ta bi tadarruan bi alsinatikum, kuna masu kaskantar kai ga Ubangiji da halussanku, kuna daga sauti, Allah kawai kuke tsarkakewa. Wa khufiyatan fi anfusikum, haka kuna koye wannan cikin rayukanku, hatta cikin rayukanku Allah kawai kuke kira. To idan kun shiga wannan hali, wani na yake tsamar da ku? Allah ya ce idan ka tambaye su akan wannan, za su ce maka Allah ne. Har ma ga abin da suke faɗa, Suna cewa la in anjana min hazihi, har idan an ka tsamar da mu, an ka tseratar da mu daga wannan halin da muke na maci, daga cikin wannan halin da muke na tsanani, lanakunanna min ash-shakirina, wallahi za mu kasance cikin masu godiya ga Allah. Kuma na ashkur, kamar da mun ta bayani, ma'ana za su kasance masu kaɗaita Allah ga bauta. Haka mushrikai suke ɗauka alƙawari idan suna cikin maci, suna roƙon Ubangiji, alƙawari suke yi har idan aka tsamar da su, idan an kawo musu mafita, Allah kawai za su bauta mu. Allah ya ce qulillahu yunajjikum minha, ka karantar da su Allah shine wanda yake tsiratar da ku minha, daga cikin wannan halin da kuke na zulumatul barr ko zulumatul bahr. Allah ya ce wa min kulli karbin, haka ma kowace damuwa idan kun shiga, kowane halin da za ku shiga na tsanani na maci, Allah shine ke tsiratar da ku, shi ke tsamar da ku daga wannan. Allah ya ce summa antum tushrikun, sannan sai ga kuna shirki ga Allah. Ku fahimci wannan ayoyi, Allah na karantar da mu mushrikai idan sun shiga matsi, Allah kawai suke kira. Suna da yaƙinin cewa idan ɗan adam ya shiga matsi ba mai tsamar da shi sai Allah. Amman yujibul mudarra idza da'ahu wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafa al-ardi a ilahum ma Allah qalilan ma tazakkaru. Allah ya ce yanzu wanda ya kasance yana karɓa ma mudarra, wanda ke cikin halin matsi, halin tsanani, wa yakshifu su'a, idan sun ka shiga damuwa, halin kakanika, rashin lahiya, talauci, ya kurre wannan duka, wa yaj'alukum khulafa al-ardi, ya sayya ku khalifa a cikin ƙasa. Yanzu me yi wannan? Allah ya ce bayan wannan ya tsiratar da ku, ya kawo muku mafita. Allah ya ce yanzu a ilahu ma Allah, yanzu wani Allah ne tare da Allah yake yin haka? Sun sani Allah ne kawai. Duk in ga Allah ya tambaya ga abu, to ba ku musulmi haka hare sun san amsa. Nan da Allah ya ce a ilahu ma Allah, yanzu wani Allah ne tare da Allah yake tsamar da mutumin da ke cikin mace, yake kuraya damuwa, yake sai ya khalifa a cikin ƙasa, wannan Allah ne tare da Allah? Duk sun sa amsa, Allah ne kawai. Amma duk da wannan Allah ce kalilan ma tazakkaru, kaɗan kuke wa astuwa. Dan ga su suwa mushrikai su yi alƙawari ga Allah na cewa idan ya tsamar da su daga wannan halin da suke, za su kasance cikin masu godiya ga Allah, za su kasance masu da Allah ga bautar shi ne. Amma Allah ya ce bayan an tsamar da su daga wannan damuwar da suke, daga cikin wannan halin da suke, Allah ya ce summa antum tashriku, sannan sai ga ku tashriku na kuna shirki ga Allah. Allah ka kare mu. Na'am.
قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض. انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون. وكذب به قومك وهو الحق. قل لست عليكم بوكيل. لكل نبأ مستقر وسوف تعلمون.
Allah ya ce kul, ka karantar da su, huwal qadiru, shi fa Allah mai iko ne. Allah mai iko ne ala an yab'atha alaikum azaban min fawqikum. Allah mai iko ne akai ya ta kasan muku azaba, ya turo muku azaba min fawqikum, ta saman ku. Allah yana da iko ya turo ruwan duwatsu ko ya yi ruwa irin na tufana, ko ya turo tsawa daga sama, ko ya turo kisbewa wani yanki na sama ya zaka ya taushe mutane. Allah mai iko ne akan wani. Iya ga dama ta sama sai ya halakar da bayu, iri yadda duk bayani ya ta gabata. Wasu ayyo musu ruwan duwar watsu daga sama, ruwan duwatsu malam. Wasu an turo musu tsawa daga sama, wasu an turo musu ruwa daga sama na azaba. Duk Allah halakar da su, kuma mun sha gani, an sha karanta mu cikin Qur'ani. To shine Allah ce shi mai iko ne akan ya turo muku azaba ta sama gare ku, ta zaka ta halakar da ku. Allah ya ce aw min tahti arjulikum, haka Allah mai iko ne ko ya turo muku azaba ta ƙasa gare ku, iri yadda wasu girgijin ƙasa an kai musu, wasu kisbewar ƙasa an kai da su, wasu ruwa su bugo daga ƙasa, duk Allah halakar da su. To Allah ya ce mai iko ne akan ya turo azaba ta saman bayu ko ta ƙasa gare ku, ko ta ƙasa gare su. Allah ya ce aw yalbisakum shi'an, ko ya garwaye tsakaninku. Allah ya garwaye tsakaninku, ya zan tsakaninku babu jituwa, ana ɗaukan makamai, ana ƙiyayya wa juna, ana karkashe juna, shine yalbiskum shi'a. Shi yasa sai Allah ya fassara cewa wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd, sai Allah ya ɗanɗana masashi azabar sashi. Wata ƙabila ta yi ƙarfin wata ƙabila ta karkashe su, wasu al'umma su yi ƙarfin wasu su karkashe su. Allah ya ce iya gada ma sai ya saye wannan tsakanin mutane, iri yadda yanzu ake makami ya zan ba komi ba, mutum ya ɗauki makami ya kashe ɗan uwanai, yana gan ba komi ba ne. Yadda ka sai ya kashe rayuwar tsuntsu bai da damuwa. To wannan aya da ta sabka, kamar yadda Jabir ɗan Abdullahi ya ce, da Allah ya ce qul huwal qadiru ala an yab'atha alaykum azaban min fawqikum, annabi ya ce a'udhu biwajhika, ya Ubangiji muna neman tsari da huskarka, bana Allah ka kare mu. Gaba ta gaba da Allah ya ce aw min tahti arjulikum, har annabi ya ce a'udhu biwajhika, Allah muna neman tsarinka, kar ka turo mana azaba ta sama gare mu, haka kar ka turo mana azaba ta ƙasa gare mu. Da Allah ya ce aw yalbisakum shi'an, ko Allah ya garwaye tsakaninku, sai annabi ya ce to hadha ahwan, wannan yayi dan sauƙi, aw hadha aisar, ko wannan yayi sauƙi. Dan yanzu yan ce azaba wa junanku ne tana da sauƙi bisa azaba daga Allah, saboda inna batsha rabbika fa yawma idhin la yu'adhibu azabahu wa la yuthiqu wathaqahu. Kamun Ubangiji dan ko Ubangiji babu kamata. To shi yasa annabi ya ce hadha aisar, wannan ya dan sauƙi bisa da a ce azaba daga Allah ne. Azaba tsakaninku tana da sauƙi bisa azaba tsakanin Ubangiji, azaba Ubangiji. Shi yasa hadisi ya tabbata daga Sa'ad bin Abi Waqqas, ya ce wata da suna tare da manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sun ka tai masallaci na Banu Muawiya, Annabi ya ba su sallah. Bayan Annabi ya ba su sallah, sai Annabi ya juyo yana yin nasiha ga gare su. Daga cikin abin da Annabi ya faɗa gare su, bayan sun ga Annabi ya jima bai yi magana ba, ashe wannan lokaci roƙon Ubangiji ne. Sai Annabi na so ya bayyana musu abin da ya faru. Annabi ya ce sa'altu rabbi thalatha, na roƙi Ubangiji abubuwa guda uku. Na farko sa'altuhu, na roƙe shi Allah yuhlika ummati bil gharqi, na roƙe shi na cewa karya azabtar da al'umma ta bil gharqi, irin azaba da aka yi wa al'umma gaba ɗaya, irin wanda ake garke al'umma a halkar da su saƙon guda, irin yadda aka yi ma Adawa, Samudawa, mutanen Annabi Shu'aibu, Mutanen Annabi Lutu, kun ga sai labari, ko ba haka ba? To ya roƙi Allah kar a yi mana irin wannan azaba ta nucewa, a azabtar da mu gaba ɗaya. Yace fa a'taniha, sai Allah ya bani wannan, ya ce ba za a azabtar da al'umma haka. Yace wa sa'altuhu, kuma na tambaye shi, ayyuhulika ummati bisana, kar ya halkar da al'ummata da shekaru na fari, a ce ga shekara ta kama babu inda an samu abinci, a ce ko ina yuwa ta mamaye al'ummata saƙon ɗai, ko ina babu abinci. Na roƙi Allah wannan, fa ha, kuma sai Allah ya karɓa min. Shi yasa in ma wata al'umma ya wata ƙasa a ce ana cikin mace, sai ka samu wasu ƙasashe suna taimaka mata. Ba ta yawa a ce an waye gari ko ina ta kile, babu dama babu hagu, sai an samu wani wuri suna da sauƙi. Na roƙi Allah ya bani wannan. Shi yasa ƙarƙashin wannan da annabi ya roƙi Allah, Allah ya karɓa mai, mun san mawadata suna nan riƙe da arziki. In kun ga ana kuka cikin ƙasa, kowa na kuka, to akwai munafikai, ƙarya suke yi. Ƙin buɗe aljihunsu na sun kai suna da. Shi yasa duk macin da ake samu, akwai waɗanda shekarun ga da ake cikin maci, ko in ce shekarar ga, wasu ba su taɓa samun arziki kamar shekarar ga. Suna nan ‘yan kasuwa, amma in talaka na kuka, su ma kuka suke yi. To Allah ya san kowa. Lokacin da Allah zai kama ka daga kai sai shi, aka yi bayani. Wani lokacin da mutane ke kuka, talakawa, lokacin nan su ma mawadata suke kuka. Kuma ta cewa Allah bai yi alƙawalin zai kama al'umma su kwan ɗaya kowa shi na cikin mace ba shi. In wasu suna riƙe, to su wasu suna buɗe. Annabi ya roƙi Allah kuma Allah ya karɓa mishi. Shi yasa ku yi tsoron Allah, ku taimaka ma talakan da kuke rayuwa da su. Tun gabanin Allah bai ƙwace ba ya ba su. Saboda dukiyar da Allah ke ba mutum ɗanɗanawa ne. Wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi. Allah ya ce ku ciyar da abin nan da na arzikta ku, ni sai ya ku masu mayewa. Ɗanɗana muku na aka yi, wata safiya ba ku ba ne. Wata safiya wasu ne an riƙe da abin nan. To tun gabanin ba a ƙwace ba a ba wasu riko, to ku da an ka ba ku yi amfani da wannan dama ku taimaka. Saboda ko ka ƙi ko ka so, wataran sai kaga ana yi kai babu yadda ka iya. To tun kana da wannan dama ta kai, Allah ya baka dama ka aikata tun dama ba ta kuɓuce maka ba. To annabi ya roki Allah, Allah kuma ya bashi wannan. Na cewa al'umma ba za su kasance ba duk cikin maci, a ce babu komi. In ma wasu suna da, in abin nan in an wasu sun rasa, to sai an samu wasu suna da. Abu na uku ya ce, wa sa'altuhu, na roƙe shi Allah ya ja'ala ba'asahum bainahum. Na roƙi Allah kar ya sai ya yaƙi tsakanin al'umma ta wa junansu, a ce suna yaƙar junansu. Fa mana aniha, sai Allah ya hana, ya ce a nan ho kadai, nan ho kadai. Sai an samu wasu suna ƙiyayya wa junansu. Allah ka kare mu. To shine Allah ke karantar da mu nan, aw yalbisakum shi'a, ko Allah ya garwaye tsakaninku, wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd, Allah ya dandana ma sashen ku azabu sashi. In Allah ga dama duk sai shi haka. To wani lokaci kuma Allah ke tabbatar da wannan lokacin da sabon Allah ya yawa, lokacin da mutane suke ƙetare dokar Ubangiji, suna yanda sun ga dama. To kai tsaye ko Allah yana ɗanɗana azabar sashen so sashi. Shi yasa wallahi mu riƙi dokar Ubangiji. Izan muna waje da dokar Ubangiji, muna yi yanda mun ga dama, to Allah yana da ikon kai tsaye ya sanya tsakanin al'umma babu jituwa. Dan ba abin da ke haɗa kan al'umma suna tsintsiya maɗauri guda sai shari'ar Ubangiji. Dan an kawar da kai daga shari'ar Ubangiji, to kuma mutane za su shiga cikin halin kakaniki. Allah ya kare mu. Allah ya ce unzur, kai dubi, kaifa nusarrifu al-ayati, yanda muke sarrafa ayoyi, muke tasarifin su, bayani wadih, yanda Allah ke bayyana ayoyinsa. Ayi bayanin tauhidi, a bayyana muku hadarin shirka, ayi bayanin sunna, a karantar da ku hadarin bid'a, ayi bayanin sallah, ayi bayanin azumi, ayi bayanin zakka, ayi bayanin biyayya. Ayoyi ga sunan dai Allah na sarrafa ayoyinsa, bayanai daban-daban.
Allah ya ce la'allahum yafqahuna, domin mutane su fahimci dokar Ubangiji, domin mutane su fahimci wanda ake kira Ubangiji su bauta mishi. Amma duk da wannan Allah ya ce wa kadzaba bihi qaumuka, mutanenka sun karyata alqur'ani, sun karyata. Ko yanzu ba yanda ake rayuwa ba, ai mutum ya hito ne ƙarara ya ce ya karyata bai yarda da dokar Ubangiji, kawai wasu abu su ce ba, amma aikin su aikace ya nuna ba su ba dokar Ubangiji. Tunda kana tallatar da dokar Ubangiji sai mutane su ga ka dame su, wasu bayan su doka wanga wani tsohon yayi ne, wa abin da an wuce da shi kaiwa ne yanzu na kaka yi. To kaga masu irin wannan tunani akwai gaskanta dokar Ubangiji. Kar ka zan cikin masu karyata dokar Ubangiji, kar ka zan cikin masu karyata ayoyin Ubangiji. Duk abin da an karantar da kai doka ce daga Allah, ka kama ka gaskanta. Shine Allah ya ce wa kadzaba bihi qaumuka, mutanenka sun karyata da wannan alqur'ani, wa huwa alhaqqu, alhali shine gaskiya wanda Allah ya saukar da shi gare su a karanta musu shi. Allah ya ce kul ce da su lastu alaikum biwakil, ni ban kasance gare ku ba wakili mai tsarewa in ce dole sai ku yi abin da an nau in tunatar da ku yi wa'azi, amma in tsare in ce dole sai kun bi, wannan ba aiki na ba ne. Inna ma alaikal balaghu wa alaina alhisab, wa dhakkir inna ma anta mudhakkir lasta alaihim bimusaytir. Allah ya ce li kulli naba'in mustaqarr. Allahu akbar. Allah dukkanin labaran da ake baku, Allah ya ce mustaqarrun, suna da matabbata. Duk labarin da aka ba mu na adawa, samudawa, wani iri lokacin, duk labarin da aka ba lokaci ne Allah ya sanya mai, da lokaci ya kuma abin ya faru. Allah ya ce wa tilkal qura ahlaknahum lamma zalamu waja'alna limahlikihim, kaga mau'ida. Dukkanin al'ummomi, dukkanin, Allah ya ce wata alƙarya, ma'ana waɗancan alƙaryoyi da mun halakar da su da lokacin da suka yi zalunci, Allah ya ce waje Allah li mahalikihim mau'ida, ai halakar da su da mun kai mun sanya mai lokaci. Shi yasa ko yanzu kuke gani sai ga wannan ta ƙetare iyaka, yana ta ƙaryata dokar Ubangiji, wani ma ya ƙaryata alƙur'ani, wani ma shi ta'annuti da alƙur'ani, ko ba haka ba? To lokacin mutu shine abai ba, lokacin halaka shine abai ba, kusa mai ido gani. Saboda shi Allah bai taɓa yin abu babu lokaci ba. Duk al'amarin Allah akwai tsari gare shi. Akwai lokacin da za ku yi gaugawa ku ta addu'a Allah halakar da zuwa ne masu kaza, sai ku ga kuma ana ta ƙara musu lafiya, ana ta shahida musu duniya. Ba wai Allah bai karɓi addu'a ku ba ne, ba wai Allah yana son su ba ne. Inna ma nu'akhiruhum liyazdadu isma, jinkirin da Allah ke musu domin su ƙara wani laifi ne, shi ake kira istidraj. Allah ta sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin. Ina musu dalala ne in kama su inda ba su zato ba su tsammani. Wa umli lahum, Allah ce jinkiri nake musu, inna kaydi matin. Ai dubar da Allah yake shirya ma bawa ƙarfi gare ta, mutum bai hukunci. Allah ka kare mu daga istidraj. Allah ya ce fa sawfa ta'lamu, Allah ya ce fa sawfa ta'lamu, da sanu za ku sani ku masu karyatawa. Na'am.
وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره. وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين. وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء ولكن ذكرى لعلهم يتقون.
Allah ya ce wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina, sa'ilin da kaga waɗannan wanda suke kutsawa a cikin ayoyinmu, suna ƙaryata ayoyin Allah, suna ƙaryata sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sa'ilin da kaga irin wannan mutane, zama ya hada ka da su, ka zo ka zauna tare da su, Sai kaga suna kutsawa a cikin ayoyinmu, in ji Allah, suna ƙaryata ayoyinmu. Allah ya ce fa'arid anhum, ka kawar da kai daga wannan mutane, ma'ana ka tashi ka bar su, ka tashi ka bar wannan majalisi, hatta yahudu fi hadithin ghairi, sai wa'in sun kutsa ma zancen da ba na ƙaryatawa ba, zancen da ba na izgili da ayoyin Allah ba. To dan adam yana da mantuwa. Allah ya ce wa in ma yunsiyannaka ash-shaytan, har idan ma shaytan ya mantar da kai, ana zamna ka shagala, sai ka gano ashe hirar da ake yi hirar izgili ce da ayoyin Allah, hirar izgili ce da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. In shaytan har ya mantar da kai ka shagala, to Allah ya ce fala taq'ud, kar ka yi sake kuma ka ci gaba da zama ba da zikira bayan ka tuna. Da ka tuna ka jiga hirar da ake yi, Allah ya ce kar ka zauna bayan ka tuna. Ma alqawmi zalimi, tare da mutanen da suke azzalumai. Ayan me take karanta da ashe ba mamaki zama ya kama ka tare da alƙun mutane wanda kuma baka iya hana su, to sai ka bar wannan wuri. Lokacin da suke ƙaryatawa, suke kutsa cikin ayoyin Allah, baka iya hana su saboda baka da wannan dama, baka da wannan fawa, to ka tashi ka bar su, saboda Allah shi ya turo azaba ta iske su kuma ta shahe ka. Wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakum an-nar. To Allah kuma ya ci gaba ya ce yayin da kun ga suna ƙaryata wannan, kun ka tashi kun ka bar su, sai Allah ya ce wa ma alal ladhina yattaquna min hisabihim min shay. Wannan lokaci kam babu ba akan masu jin tsoron Allah, akan mummunai. Allah ya ce babu ba akan mummunai min hisabihim, na wani hisabin su waɗancan masu ƙaryata ayoyin Allah. In dai hakun tashi ba laihin ku bai shawo su, amma kun ci gaba da zama ku ce lalura ce, ai kai malam mu lalura ce ta sa mu inda muke aiki gidan giya ne, inda muke aiki wurin suware ne, inda muka aiki MGC ne, inda muke aiki kaza ne. Duk wurin sabon Allah, ko da nan kake cin abinci, ka canza aiki, ka samu wani wuri. Don in ka zauna kamar ka taimaka ma wannan lala aiki ne. Arrida bil kufr kufur. Da yadda mutum ya hirre ma hatta aikin da yake na kahirci, kai yarda ana ci gaba da aikin tare kai, to wannan kahirci ne. Yarda da kahirci kahirci ne. Haka yarda da sabo Allah shi ma haka ne. Allah ya sanya hanyoyin neman abinci suna da yawa. Duk inda kaga za a raba ka da Allah, za a raba ka da annabin Allah, ko da nan na mace ka kabar wanda wuri. Ka fifita addinin Allah fiye da duk wani abu na duniya da abin da ke cikinta. Saboda makasudan halittar mu ba don gina jiki ba ne, a don gina ruhi ne. Kun sa akwai bambanci da gina jiki da gina ruhi. Shi abincin da muke ci yana gina mana jiki ne, mu shi ƙarfin bautar Ubangiji, mu shi ƙarfi, ko ba haka ba? Amma shi ko addini, sana Allah, ka bauta mai, ka kaɗaita shi ɗaya da bauta, ka san matsayin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to shi ko yana gina ruhi ne. Ruhi, zuciya, yana gyara zuciya ne. Shi yasa Allah ya ce ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Saboda yanzu duk yadda kaga mutum Allah ya bashi lahiya, ya ci mai kyau, ya sha mai kyau, ya sha abin da yake mai kyau. Ai yanzu kun ga jikinmu ma yana da bambanci. Wani mai shafa mai mai tsada, da kaga jiki ne da naka akwai bambanci. Wani ga jiki ne da ka san da yake hi mulmulmul, kamar yadda ka aka shi daga cikin yadda ka san tsutsattan lahiya lau, ko ba haka ba? Amma ga jiki wani shi kuriya kike ce. To yanzu misali idan aka mutu, shikenan, dama abincin da kake ci ka sha ka gyara jiki, to shikenan kuma an bar shi. To yanzu ruhinka ina ka sabke shi, wani masabki kai mishi?
Dan shi abin da kake gina jikinka da shi, ka yi mai kai kaza, da an saka cikin rami akwai bi a zo a gani. Jikin ga mai kama wanda an mulmulu ga sha lalaci. Ko ba haka ba? To kuma in mutumin kirki na sha cikin ni'ima, illa lan mutumin sha cikin azaba. To ita rayuwa tana za a yi ma azaba shine ruhi. Shine ake son mu gina ruhin mu. Mu gina shi da abincin shi. Shi ruhi ba abinci ne ake sama ko abin sha ba. Shari'a ta Allah, tauhidi shine ke gyara ruhi. To shine ake so mu inganta. To ashe tunda ko haka ne, kaga muhimmancin raye ruhi yahi muhimmancin raye jiki. Tunda in kace raye jiki, ci mai kyau, sha mai kyau, ba shine raye jiki ba. To da Allah ya tambaye mu, da wanda ya ci katan zabo da ji da komi yana gashi, da wanda shi gila ga rogo, duk ko shi egal? Duk wallahi ko shi egal ko shi. Ko ba haka ba? Duk koshi koshi ne. Yanda za ka yin gashi ka ci zabo, haka zai yin gashi ya sha ga rogo shi. Akwai mai ganewa? To kaga abinci ashe wanga ba shi adda muhimmanci ba, gina ruhi shine ke da muhimmanci. Mu gina ruhin mu inda zai komawa, makoma ruhin mu shine ake so. To shi yasa duk inda kaga ana karyata da dokokin Ubangiji, ko nawa kake samu duk ini, to ka bar wannan wuri, ka samu aikin da zai baka dama ka gina ruhinka. Shi yasa wasu mutane da suke zama ƙarshe wata ma'aikata su ce wai lalura ce, wallahi ba lalura bace. Akwai wani wuri ba lalura bace. Duk inda ake karyata ayoyin Allah, ake hana ma addini, babu inda Allah ya ce ka tsaya lalura ce. Da wannan gina jiki ne. To ka samu inda zaka gina ruhin ka. Gina ruhi shine sanadiyya halitta ka da hankali, ba dan ka gina jiki ba. Shi yasa su sahabbai yanda sun ɗauki duniya, yanda sun ɗauki abinci, abin sha, ana ci ne dan a ji ƙarfin bauta ga Ubangiji. Ai dai maganin yuwa. Yalla mun fahimta. Kun san maganin yuwa daban, koshi daban. Yalla mun fahimta. Maganin yuwa shine kai dan kalme ka ji dai kana iya numfashi da hayalo. Amma koshi wa sai ka ga sheda. To su sahabbai ba su irin wannan. Saboda ba gina jiki adda muhimmanci kamar gina ruhi. Duk abin da ke bata musu abincin da za su sanya ma ruhinsu, ma'ana inda za a hana musu bautar Ubangiji, ba su yarda. Dan sun san matsala ce. To shi da Allah ce duk inda kun ga ana karanta da ayoyin Allah, ka zo ka zama irin wannan wuri, ka bar wannan wuri sai lokacin da sun ka kutsa mazance wanda yake da gaskiya. In ma shi ya mantar da kai, to kar ka zauna bayan ka tuna tare da mutane suke azzalumai. To idan kun kai haka, to laihin su ba zai shahe ku. Shine Allah ce ma alal ladina yattaquna min hisabihim min shay'in. Babu ba akan masu imani, akan mummune masu imani na hisabin su wannan mutane, min shay'in, ko dai ba su da laihi. Allah ce walakin zikira, sai dai na akan su an ba su dama su mummune zikira, tunatarwa. Masu karanta da ayoyin Allah, in kuna iya tunatar da su, an ba ku wannan dama. Shi yasa Allah ce fa zakkir inna ma anta, ko ku fa zakkir inna fa'ati. Akwai inda zikiri, idan akwai inda wa'azi tunatarwa ce da amfani, amma wani ba ta da amfani, yadda mun fahimta. To nan da Allah ya ce walakin zikira, sai dai tunatarwa ce, ma'ana an ba mu dama, an ba ku dama ku mummunai, idan kuna tare masu kareta da ayoyin Allah suna yin izgili, wanda an ce ku bar zama tare da su, Allah ya ce walakin zikira, sai dai an ba ku dama tunatar da su. In akwai dama, in akwai sa rai su karɓi tunatarwar ku, to Allah ya ce walakin zikira, sai dai an ba ku dama tunatarwa, saboda mai la'allahum yafqahuna, ya yi su fahimci ashe da suna cikin haɗari, ya yi su fahimci dokokin Ubangiji. Allah ya sa mu gane. Na'am.
لعلهم يتقون.
La'allahum yattaquna, kai ya yi su kiyaye kar su ƙara kutsa maƙaryatawa.
وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا وغرتهم الحياة الدنيا وذكر به أن تبسل نفس بما كسبت ليس لها من دون الله، ليس لها من دون الله وإن تعدل كل عدل لا يؤخذ منها. أولئك الذين أبسلوا بما كسبوا، لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون.
Allah ya ce wa zaril ladina, ka ƙyale waɗanda ittakhadhu sun kariki dinahum, sun kariki addininsu huzuwan ko la'iban, sun kariki addininsu wasa, wala hawan, kuma sun kariki addininsu riko na shagala. To irin wannan mutane ka bar su. To mi'a take nihi? Maluma sun bata ma'anoni. Ma'ana ta farko, duk wanda kaga bai san muhimmancin addini ba, ya mayar da addinin shi abin wasa, ya mayar da addinin shi abin ma izgidi, abin shagala. To irin wannan mutum idan ka yi nasiha kaga ya ƙi ji, to wannan ka bar shi. To nan da an ce a bar shi, shi cika rashi babu baka ko ba ka ba. To amma ka san irin wannan bari da an ce a bar shi kicewa ne ai ko? Kicewa ne, bar shi, bar shi, ba kun hannun shi ya ƙi hannuwa ba. Daman ƙa'ida man fa'ala ma sha'a laqiya ma sa'a. Duk wanda ya aikata abin da yake so zai haɗu da abin da bai so. To kaga ashe in mun fahimci wannan aya sai a ɗauka da musulmi ake ko? Musulmin da suke wasa da addininsu, wanda ba sun muhimmanci addininsu. To irin waɗannan wanda sun ka riƙe addininsu riƙo na wasa da shagala, su sun ɗauka rashin aiki ne. In ka gane makaranta, in ka gane wurin wa'azi, in ka gane wurin aiki alkhairi, bai da aiki yi ne. Bari mu tai kamar dai ka ce eh wani mu tai mu riƙe lokaci kaza. Kaga hashi zaka shi ba bai riƙe abin da muhimmanci ba. Shi yasa ba maki iya zaka ma shi ta kwana. Banda wanda adda lalurar kwana. Banda wanda adda niyyar ƙwarai. Ka sa ko wace bar mu ta wajen tafsirin can ko kwana mu yi. Da Allah ya san muhimmanci abin. Wai ku kwana shi. To ga irin wannan ba su ɗauki abin da suke yi da muhimmanci ba. Ganin suka dai ɓata lokaci ne, rage lokaci ne. Amma ai duk wanda sun san aiki da suke yi, sun san zuwa makaranta, zuwa wurin wa'azi, zuwa makabarta, zuwa ziyara, zuwa duk inda shari'a ta karantar, sun san ba aikin banza ba ne. Sun san wuri ne wanda babu wanda kai gare shi muhimmanci. Zuwa ganin marasa lafiya, duk aikin da za su yi na alkhairi sun san muhimmancin shi. Ba ɗaya ba ne da wanda su kawai sun ɗauka ɓata lokaci ne, rage lokaci. To akwai irin waɗanda su hatta ɗiya in kaga sun turo ɗiya makaranta, su kawai dan dai su samu sauƙi na. Da Allah a sa su makaranta mu ko suna hana mana kwanan sahi paske wallahi. Paske mala wallahi abin da sa muke kaya daga paske, paske wallahi kwana suka. Wai kwana suke hana wai da haka kasu makaranta. Shi bai san mahimmancin tura yaro makaranta. In ka tura ɗanka makaranta ya san Ƙur'ani, ya yi aiki da shi, annabi ya ce iri na alƙiyama sai an naɗa ma rawanin sarauta. Kai uban ba ma ɗan ba, kai uban da ka tarbiyyantar da shi ya san Ƙur'ani, sai ai ma naɗi na sarauta. Kuma hullar da za a zama ta zinariya tana ƙyalƙyali. Ai ma rawani, mala'iku za su yi maka rawani saboda ka sa ɗanka makaranta san Ƙur'ani. To amma irin masu tura don su dan da samu kwana sai ya san muhimmanci, ƙarshe ta bai samu wannan naɗi. To ashe duk abin da za ka yi na addini ka ɗauke shi da muhimmanci. Kar ka hiba wani sarrafe muhimmanci da addininka. Wanda kuma zai tuwa masallaci shi ma daga cikin musulmi, saboda shi ya ɗauka kawai addini kai bai komi kai. Shi yasa sallar subahi da zaka zuwa ka tarar da mu cikin masallacin ne, daga guntayen wanduna sai wata tsohon zaleka, daga guntayen wanduna sai tsohon zaleka, kashar kashar, babu gyara jiki, gashi masallaci ne. To wallahi da yawa. To da Allah ka doka da su aikin nan gidan sarkunan shi da su ko wani waje wani taro. Allah sha ta rubutu wando da tsohon zaleka, har zalekoki gare mu na zuwa masallaci. Ga sahabbai in ka gane su yi shiri sai sun tafka ado, Kamar ka tambaye ina za su, masallaci ne su. Saboda Allah ya ce khuzu zinatakum inda kulli masjidin. Ku riƙi ƙawa wajen kowace sallah, kowace sallah in za ku yi ku riƙi ƙawa. Da subahin sai ayi aswaki, a gyara, a tayar da geme, a sa turare, a gyara da kyau. Sai ka to masallaci saboda gaban Allah ne za ka. Amma ka to da warin baki, wani tsohon saleka, guntun wando. Kai ko subahin ta baka. To subahin ka san lalura za ta wucewa da masallaci a yi tazarci. Wani ma in lalura ta kama wani mutauri ka, a'a, ba kan cikin da nake. Bari in shiryo. Masallaci malam, inna Allah jamilu yuhibbul jamal. Ganawa ne za ka yi da Allah, Allah mai kyau ne yana son kyau. In za ka yi masallaci kowace sallah ta wallahi ka fita da dauda. Wani ma da wajen aikin laka zai wanke shi shi tau. Wani da makera wajen sude ne zai hucikewa. Wani da mahauta ta zai hucikewa. Wani kashar kashar ka haɗa saboda shi kana jin iskan jiki. Kuma masallaci ne an ka tawo. Kuma ita sallar ga ita ce duk cikin addini ita ce gaba. In ta gyaru komai ya gyaru. To sallah ma wani ɗauke da muhimmanci. Kuma masallaci ka diba taron da ake so yasa an ce a zo a haɗu. Saboda abin da addini ya karantar zamanin sahabbai abin sun sani. Duk taron da kun kai wani bai kosa da ɗan uwansa. Saboda kowa ya to cikin shiri ne, ya sako turare ya shiryo. Kuma an ce ku haɗu. To yanzu akwai sallolin da wani shi kai ne bai son ma shi haɗu da kai. Saboda sun bai gyaro shi. Wani ma sha jin tsoron shi karatu bai dai iskan baki zaka shi. Saboda bai gyaro baki ba. Kuma masallaci ne mutum. A shekarar mu riƙe addinin mu riko na wasa. Babu abin da yake sama ga addinin mu. Shi yasa kahirai wanda ba musulmi suke aibanta mu. Kadiba yanzu su wajen ibadarsu yadda suke yi. Amma kadiba masallacin nan mu. Wai tun da aikin Allah ne, shi Allah kenan aka kenan. Wallahi mu ji tsoron Allah. Wallahi mu ji tsoron Allah. Mu gyara. Wallahi mu bar doka ibada da wasa. In za ka sallah ka gyara jiki, ka gyara kwar. To wallahi in muna yi haka za ga kullum zuciyoyinmu suna gyaruwa. Kullum addinin mu izza yake samu da buwaya. Amma mu da kanmu ne ke wasa da addinin, mu da kanmu ne ke kaskantar da addinin mu. Bai kamata ba, bai kamata ba. To kaga mun ɗauki ma'anar wannan aya ta farko da mu musulmi yake. Masu wasa da addini suka bar su. Ka bar tun da kansu. Ma'ana ta bi da Allah ya ce wa zarul ladina takhadhu dinahum. Kyale waɗannan da sun karɓi dinahum sai zan jaza'uhu. Domin maliki yau middin, ma ma'ana addin aljaza kama tidin tudan, yanda kai haka za a saka ma. To sai zan kenan wa zarul ladina, ƙyale waɗannan wanda sun karɓi dinuhu, ma'ana sakamakon su da ake karanta da su za a yi musu alkiyama, la'iban sun karɓe shi wasa wa lahawan da shagala. In ka ce musu akwai alkiyama za a tayar da bayu, dariya suke yi. Har shi sa Allah yake wa qala allazina kafaru hal nadullukum ala rajulin yunabbi'ukum idza madaqtum kullu madaqin innakum, kaga mamaki suke yi. Kai ko to mu goda muku mai cewa an ka mutu wai kun ka zan kasa wai za a tayar da ku, ku zo ku zo wa annabi ya za a bai kallo. To kaga wannan ittakhadhu dinahum la'iban wa lahawa. In ka batun za a mutu a tashi a yi sakamako, su dibi suka yesu da ke shi wasa ɗai ka zo ku ga mutu ne kace kaga ya mutu za a tashi. To ga su riƙe sakamakon su za a yi musu mi su riƙe shi wasa, ko ba haka ba? Har sun mai da mai musu haka biro wasa ba kawai. Allah ka kare mu. To ala ayi halin kowace fassara an kai ta dace da ma'anar ayar. To shine Allah ya ce wa zarul ladina takhadhu dinahum la'iban wa lahawa. Kyale waɗannan sun kargi addinin su riko na wasa da shagala. Wa gharratuhum alhayatud dunya, rayuwar duniya ta rude su. La haula wala quwwata illa billah. Kun san duniya tana ruɗan mutane har mutum ya manta da makoma. Kamar inda Allah ya karantar da mu wannan wuri, wa gharratuhum alhayatud dunya, wanda rayuwar duniya ta ruɗe su hatta za'amu Allah hayata ba'daha abada. Har sun ga doka bayan wannan rayuwar duniya ba wata rayuwa abada. Shikenan. Allah ya ce wa zakir bihi, kai tunatarwa da wannan alqur'ani, an tubsala, ma'ana makhafata an tubsala nafsun, saboda jin tsoron tun gabanin an tubsala nafsun a miƙar da rai, shine tubsala.
Kamar tuslama, a miƙar da rai, bima kasabat, na abin da ta aikata. Ma'ana tun gabanin kenan a miƙar da rai zuwa ga abin da ta aikata, saboda kowace rayuwa za a miƙar da ita ne zuwa ga abin da ta aikata. In kana khairan fa khairan, in kana sharran, kowace rai ana miƙar da ita ne zuwa ga abin da ta aikata. To shine Allah ce kai tunatarwa da Alqur'ani saboda jin tsoron ranar da za a miƙar da rai zuwa ga abin da ta aikata, ko ka ce ranar za a kama rai daga abin nan zuwa abin nan, daga abin nan ta aikata na laifi. Allah ce laisa laha min dunillahi, ba ta da koma bayan Allah wali, wani majibinci, wala shafi'in, ko mai ceto. Shi yasa kaga rai ta kahiri, saboda rai ta mummuni ana ceton ta, ko ba haka? Allah ce wa in ta'dil kullu adlin, da za ta yi fansa ko wace irin fansa, Allah ce la yu'khadha minha, ba a karɓa mata. Ko da mutum zai ba da duniya da abin da ke cikin, mai da muka yi cikin suratul Ali Imran, ba za a karɓa ba. Allah ya ce ulaika, masu irin wannan siffa da an siffanta muku, alladhina, su ne waɗanda ubsilu, za a miƙar da su, ko kuma kace za a kama su, bima kasabu, saboda abin da suka aikata na laifi. Allah ya ce lahum sharabun, suna da abin sha, min hamimin, na ruwan zahi. Allah ka kare mu. Allah ya ce wa azabun alimun, da azaba mai radadi, bima kanu yakfurun, saboda karatan sun ka aikata. Na'am.
قل أندعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على أعقابنا بعد إذ هدانا الله.
Ci gaba. Kallazi.
كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران له أصحاب يدعونه، حيران له أصحاب يدعونه إلى الهدى ائتنا. قل إن هدى الله هو الهدى وأمرنا لنسلم لرب العالمين.
Allah ce kul, ka karantar da su, anad'u, yanzu mu musulmi, anad'u, za mu kirayi, min dunillahi, kuma bayan Allah, ma la yanfa'una, abin da ba ya amfana da mu idan muka bauta mai, kuma abin da bai cutar da mu idan muka ki bauta mai. Allah ya ce wa nuraddu, sai mu bari a mayar da mu, ala aqabina, akan dugadugan, ma'ana bayan mun musulunta mun zama mutanen kirki, a mayar da mu ta bayan dugadugan mu, mu komo irin da yanda muke. Ba da idh hadana Allah, bayan Allah ya shirya da mu akan tauhidi, bayan Allah ya shirya da mu akan wannan musulunci, kallazi istahawatuhu shayatin, sai mu kasance tamkar wanda shaydan kar tamkar wanda shaydanu sun samu galaba akan shi, fil ardi, a cikin ƙasa, sun ka batar da shi, sun ka
Hayrana, ya kasance cikin ɗimuwa, shi ne hayran, ya kasance cikin ɗimuwa saboda shaiɗanu sun samu galaba kan shi, suna tallata mai shirka, suna tallata mai sabon Allah, ya rasa daidai in ya nuna su taro su. Kuma lahu ashabu, kuma ɓangare na biyu yana da abokai musulmin kirki, ya da'una, suna kira ne, ila huda, zuwa ga shari'a, suna cewa i'tina, wani ka zo nan, wani taho nan, amma ina shi da su da shi ni ya take ne. Ashe masu kira sun su gida biyu. Akwai mutunan da, akwai mutanen da za ku tsaya ku yi karatun tana su, wasu mutane da kun san mutanen kirki ne, ko ba gaba, ana aikin Allah da su, ana mu'amala tare su, ana aikin da ya shafi musulunci tare su, ana kira su zuwa ga hanyar Allah. Amma da yawa wasu sai ka ga yanzu ba su ba hanyar Allah, sun yi nisan da kuma in ma ka ci gaba to za ka je da magana kansu. Kaga wancan ɓangaren shekaru sun ja shi, sun ƙawata mai, har ya kasance cikin ɗimuwa.
Wanda ɓangare kuma ga abokai ne suna kira ne zuwa ga shari'a yanzu, amma ina Bahaushe ce wanda ya nisa ba ya jin kira. To haka ne duniyar da muke ciki yanzu. Wallahi masu kira, masu da'awa su gida biyu. Akwai masu kira zuwa ga Allah kuma masu kira zuwa ga shaitan. Shi shaitan da tawaga tai kullum kiran mutane yake zuwa ga halaka, kuma kullum ƙawata musu yake yi, romo yake ba su. Shi yasa in an kai rashin sa'a wanda shaitan ke kira sai a samu majority wannan ɓangare, saboda su suna ganin komi ƙasa, komi suna ganin gashi lahiya, an ƙawata musu duniya lahiya lau ba. Kai mai kira su zuwa ga Allah ya suka kaiwa ne. Shi yasa hatta yanzu da wani da za ka zo ko da zai zo wurinka ya ce wani muna bara addu'a, ka ce to ba matsala wani insha Allah za a yi addu'a insha Allah. Ba duk mutum ba ne za ka samu ya ji daɗi ya ce alhamdulillah, kuma shi yaƙinin cewa za ka yi mai addu'a Allah zai karɓa. Amma da ya zo ka ce ya samu rago, ya kawo kaza, ya kawo kaza, ya kawo kaza, kuma kana jin zakara ya yi kuka kaza ba, kana jin kukan kaza kaza ba daidai wani lokaci, to ya ce a hashi can shi da yaƙi, saboda an sharɗa mai abin da sun ba karantar Ubangiji ba. Amma inda gaske kake a ce ma za a kawo ma addu'a, annabi ma ya nemi addu'a ta halustan sahabbansa. Ga Umar da shi ake haji, annabi ce ya kai ɗan uwa kar ka manta da muke addu'a. Kenan kace wani muna fara addu'a sa muke addu'a shikenan. Shikenan. Ba sharadi ba ne na addu'a sai an yanka, sai an kaza, sai an kaza, sai an kaza, sai an kaza. Shi abin da ake so ga addu'a, kai mai yi ka sakankance Allah zai karɓa. Kuma ka sakankance Allah ba a sai ya shi dole. Kuma ka sakankance ba a gaugawa, Allah ba ya buƙatar gaugawa ka ce yanzu nake so kuma yanzu nake son biyan buƙata. To kai ba za a yi ma haka sakankance ga wannan. Sai Allah ya karɓa. To amma duk galibin mutane in ba inda shekaru ke kira su ba, can ne suke ganin ga romo ga komi ƙasa. To ban za ɓangaren shirka. Wanda shi ke ƙawata mutane shirka, shedan ya kiraye su sun karɓi kiran shedan, in kun shedan kira su sai gyara Allah. To shi ne kamar irin mutane ke cikin ɗimuwa ke. Sai aka siffanta irin wannan mutum kamar mutumin da aka fitar da shi ne daga ƙasar da bai san kowa ba cikin dokar daji sahara. Yana can, shi jira an kira shi, jira an kira shi, a ta dibe dibe shi a cikin ɗimuwa ya tsaye da shi. To kamar shi ne misalin mutane a cikin shirka tsomo tsomo. Yau da kuke da su akan tauhidi sai yadda Allah ya. Allah ce kul ce da su inna hudallahi huwal huda. Shari'a ta Allah lalle ita ce shari'a. Wa umirna, kuma an umarce mu linuslima mu miƙa wuya li rabbil alamin ga Allah Ubangiji halitta. Na'am.
وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق وأن أقيموا الصلاة واتقوه وهو الذي إليه تحشرون. وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق ويوم يقول كن فيكون قوله الحق وله الملك يوم ينفخ في الصور عالم الغيب والشهادة وهو الحكيم الخبير.
To wannan bonus ne. Fassara sai wani sati. Lokaci ya yi. Insha Allah, kuma wannan aya tana da bayanai ƙwarai. Mun fi ko suka rage. Tunda aya hankuri wani sati sai mu tashi akan wannan. Abin da makaranta daidai Allah ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana. Ya ɗebe cikin zuciyoyin bayansa. Ya Allah, bayan ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmin gaskiya ne Allah ka mana ɗauki, Allah ka mana ɗauki, Allah ka mana ɗauki.
Ya Allah, bayan ka masu fara a ita bakunan Allah ka san suka san bukatun su, Allah mu da suka biya mana bukatun su mana alkhairi. Allah ka zama da mu lafiya cikin wannan ƙasar tamu da sauran ƙasashe na musulmi gaba ɗaya. Ya Allah, duk masu nufata wannan ƙasa da sharri da bala'i, in ma shirwa ne Allah shirya da su, in ba shirwa Allah ka mai da sharri zuwa gare su. Ya Allah, ka buɗe mu da ƙofofin rahama cikin wannan ƙasar tamu ya Allah. Allah ka buɗe mu da arziki daga sama daga ƙasa ya Allah. Allah ka tsare mu da tsaronka ya Allah. Allah ka tsare mu da tsaronka ya Allah. Allah ka tsare mu da tsaronka ya Allah. Allah ka bunƙasa arziki wannan ƙasa. Allah ka bunƙasa arziki wannan ƙasa. Allah ka bunƙasa aminci wannan ƙasa ya Allah. Allah ka tsare mu wannan ƙasa tamu ya Allah. Allah ka tsare mu da wannan ƙasa tamu ya Allah. Da sauran ƙasashe na musulmi gaba ɗaya. Yan uwa musulmi da ake azabtar su Falasɗin da sauran ƙasashe na duniya, Allah ka musu doki, Allah ka musu doki, Allah ka musu doki. Ya Allah, marasa lafiya gida ko asibiti ko daji, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya Allah ka sa wannan lafiya ta kasance jari na bauta gare ka. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Kenan gobe akwai karatu gida.